Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ai jiya da daddare na yi alwala, na yi sallah, na kwanta, kuma na yi istihara. Saboda wannan istihara ita za ta nunnuna min duk wasu abubuwa da ya kamata. Ai na san abin da yake tafa da ke. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Ko yau, ko gobe, ko yanzu. Duk inda za ki je ki dawo, ko ina za ki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta ja na, iya ta ja na, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa, kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Kin san Ema Transport?
Na san shi.
Yarinya, mu je ki kai ni Ema Transport. Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole yau murna. Ba su ɗaukar mara hankali. Aikin su da lissafi.
Kai, faɗuwa ta daidai da Allah gafarta malam.
Dan Maraɗi.
Iko Allah. Allah gafarta malam.
Dan Maraɗi.
Faɗuwa ta daidai da zama. Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani, alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Iko Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan ƙasar mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.